Tabbas ni na wallafa wannan batu, amma komai yana da dalili da sanadi, wanda kafin mutane su ga wannan batu akwai wani posting wanda ya bayyana kafin wannan to, amma wanda yake shi fi shahara kuma shi ya fi jan hankalin al'umma, wanda yake wancan din na yi bayani akan taro da muka yi na YSSG, wanda yake ni ne coordinator na Adamawa. Muka yi, akwai executive mutum 15 maza, 15 mata, masu da'awa, ma'ana duka wannan ɓangare ne na ainihin wato malamai du'at da ainihin wanda suka sani sun sani. Akwai ainihin ɓangaren maza, ƙungiyoyi nau'i daban-daban, ɓangaren mata, su FOMWAN, su IMWAN, su women in da'awa, su mai duk suna nan da shugabanninsu da muka zauna, saboda shugabanninmu na ƙasa sun zo na YSSG. To cikin jawabin wanda yake national coordinator, a jawabinsa sai yake cewa abin da ya danganci kuma saboda ana so a kawo canji a tafiyar siyasar Najeriya ɗin nan. Lalle ne da malamai da fastoci suna gudu suna nisanta, al'amari kuma yana ta ƙara lalacewa. An yadda an yi shawara, ana ganin akwai dacewar to su malamai da fastoci ɗin su shigo cikin wannan tafiyar. Don haka shi sa aka neme mu. Dama ni aka ayyana akan cewa coordinator na jihar Adamawa. To Allah da ikonsa, da suka zo ana taron nan, sai shi national coordinator nake cewa muna gani za mu sa ko ma mun sa lalle wasu daga cikin coordinatocinmu su ne 'yan takarar gwamnoni a jihohin da suke. Faɗin haka muna high table, sai wani ya juyo sai ya ce mini, "Your Excellency." Na ce a'a, mu tuntuni dama ni na ayyana ga ɗaya daga cikin mu, kasancewar can shi ya taɓa tsayawa takarar gwamna har sau biyu a wannan jiha tamu. Ni dai ku banni a matsayin jagoran ɓangaren coordinator. Da aka tashi, Allah da ikonsa sai zamana waɗansu malamai daga Mubi suka kira ni gefe, suka ce, "Malam, kai ka ayyana kanka?" Na ce a'a. To ba a ma al'amarin jama'a haka, a ji a haka, ma'ana kai ne ɗan takarar, a ji a haka. Ina nan na ta babu haka nan abu, ashe tuntuni abu ya nisa. Sai muka ce to ka gani, tunda abin da jama'a aka ce su ne, ba ni ne na fito ba na ce gani an a zaɓe ni. Jama'a ce ta zaunu ta ainihin ce coordinator shi ne ɗan takara. To abu kuma na jama'a ba sa abin da Allah yake nufi a ciki ba. Kai dai ka je ka yi istihara, ka dogara ga Allah. Ka ji ta inda ainihin aka taso, ka ji dalilin da ya sa ainihin har aka wallafa wannan al'amari. Saboda in ka duba wannan bayanin kai nutsu, za ga inda na ce kasancewar wato waɗansu suna buga min da yawa, ce malam ashe wai da gaske ne, malam mun ji labari. Na ga abin ya mun yawa, bari in dunkule na kafa hujja. Sai na ainihin ce dalilai ne guda uku yasa na yi wannan posting, saboda ga shi nan abin da ya bayyana. Saboda haka muna neman addu'a Allah ya taimake mu ya ba mu nasara kai abu. Na biyu kuma na ce saboda kar wani ya zo ce malam baka faɗa mun ba, sai in ce ai na yi posting.
Akramakallah, idan ka duba ƙalubalen siyasa a Najeriya, shin kana gani akwai muhimmancin da malamai za su taka idan suka fito takara, baya ga a da malamai ke yin wa'azi na cewa a gyara tafiyar siyasa, ko kuwa ma wasu ɓangare ma akan wasu faɗan kalamai da ya kama da ya munanta 'yan siyasan ko kuma da sauransu haka, sai gashi kun faɗa ciki, baka gani kamar akwai wani ƙalubale da za ku fuskanta?
To masu munanta 'yan siyasa zai ka same su can wanda suke munantawa, amma muka muna su fatan alheri ne. Kuma inda mun yi kira cewa lalle su zo su ainihin wato a siyasar Najeriya din a zo ainihin a gyara a gyara, to yau mun shigo tsundum. Shi kenan kawai. Yau mun shigo mu ne da kanmu tsundum. Ka ƙalubalen yana kanmu. Tunda dai ga manufar da mace mu ne masu cewa ga abin da Allah ya ce. Kuma aka koma ba dan tambayar ta tsaya nan ba ne, da sai in ɗauko zubo maka ayoyi da hadisai wanda yake abin ma asalin da ayoyi da hadisan da kuma abin da i danganci sha'ani na zamantakewa na yau da gobe da tarihin baya da zai nuna maka asalin abin ma na malaman ne. Su suka ainihin ƙyale suna kyamatar abin. Domin an zo zamanin da ake cewa politics is a dirty game, da haka ainihin ana gudu ana kazanta, sai muka ga waɗansu ko suna ɗiban dattin suna zuba mana. To yanzu an shigo da niyyar don a gyara, shine manufa.
Ya kuke gani al'amarin za ku riƙe shi, kasancewar kun shige ta a lokacin da al'amuran ake zargi ya taɓarɓare? Idan ka duba harkar siyasa yanzu a duniya ma baki ɗaya, akwai ƙalubale da dama da ake fuskanta a ciki. Shin akwai rawar da malamai za su iya takawa wajen ganin an gyara wannan al'amura da ake fama da su?
Akwai abin da ya gagara Allah?
Babu.
To ai muna tare da Allah. Da haka ainihin in ka ga mun fito, mun zo ne da ƙarfin Allah. Da haka ainihin ko menene shige mana sai mu ce Allah, to ga bayinka, ga mu. Ka san dalilin da muka zo nan wuri, ba irin su wani wani irin su wancan ba ne, ba irin siyasar baya ba ne. Yan babakere da ainihin karma karma in a tara da su sai 'ya'yansu su mutu su bari ainihin abin ne. To mu mun zo ne mu yi ainihin hidima wanda yake mu a part of ibada. Wani ɓangare ne na ainihin ibada wanda yake in ka duba aksari abin da ya shafi ainihin addinin musulunci tsari, za a ga cewa hidima al'umma shi yafi yawa. Idan ka duba ayan cikin Alkur'ani, aya ta 177 cikin suratul Baqara, da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi walakin albirra, da aka dinga zana maka, aka dinga zana maka, ba ai maganan sallah da azumi ba, sai da aka yi wurin abubuwa guda bakwai ko takwas, sannan aka yi maka ainihin wa aqamus salata wa atuz zakata. Amma abin da ya danganci sha'ani ana ta ainihin wanda ya taimaki marayu, ya taimaki gajiyayyu, ya taimaki, yanzu abin da ya danganci mai wannan kafa ma da muke magana nan ya zama maraya, ko kuma ainihin 'ya'yan sun zama marayu. Kaga akwai batun ainihin lura da irin wannan. Ba kowa ne yanzu ya san da ainihin wayannan ba, wataƙila sai irin ku na kusa da irin wayannan don da san shi. Kuma sai ga ainihin al'amari yau da mutum ya bar duniya shi ke nan, in banda masu imani da tausayi ba ruwan gwamnati a ce to wani ainihin maraya na ina, wani kaza ne a tallafa mishi, wani ainihin makarantar nan, karatun nan, a ainihin wato kawo sauƙin al'amari a rayuwa sai ka samu daga gwamnatin sai wanda suke gindin gwamnati. Shine siyasar Najeriya aksari fa, ba wai duka ba, 'yan ci muci. Abin da ya danganci su waye za su nemi su ɓata mana ga nawa kasan ku, su waye za su ainihin wato su maganganu a toshe bakin su, su wane ne. To mu so muke yi mu kawo abin da sai dai ku taya mu da addu'a, kar ya zamana a ce mu muke faɗa kuma ga shi mu cika ba. Amma iyayenmu tunda mun riƙe mukaman da ya ishe mu a ce mun riƙe duniya dai kan mun riƙe matsayin da ya kamata a ce duniya dai kan ta ishe mu dai ba haɗama ba. To sukan hidima al'umma ce ta kawo mu da izinin Allah. Amma
Wace salo za ku ɗauka na zawarcin ƙuri'un talakawa baya ga da an san ku akan mumbari na wa'azi, yanzu kuwa za ku hau mumbarin siyasa, me kuke gani za ku faɗa wa al'umma?
Wannan sirri ne, ba za mu faɗa ma kowa ba, sai lokacin ya zo za ka ji mu. Muka san wannan salo ɗin wanda yake ba wanda ya sani sai malami, a malaman ma sai wani da wani. Allah ya kai mu lokacin.
Amma kana gani kamar za ku yi tasiri kuwa, kasancewar ana ga watakila masu tsatsauran ra'ayi ma a siyasa ana ga kamar suna ƙanƙame abubuwa, ballantana malamai a ce watakila abubuwa duk sai da ƙa'ida, baya ga idan ka duba mutane sun saba almundana da sauransu, watakila za su ce zaɓen malamai zai sa ko da za a gyara ƙasan za a ji jiki kafin nan.
Kankame abubuwa kamar me? Fito da shi fili saboda abu ne na jama'a. Wani kace kankame a matsayin na jarida.
Wai kamar a dunƙule hannu ko ba a abun nan da kuɗaɗen gwamnati da sauransu haka ba za a samu walwala sosai ba.
So kake mu sake ayi alfasha? To ai dukkan addinai guda biyu nan ba inda suka yarda da ayi alfasha. Kuma za mu tsayu mu ga cewa al'amari, amma ɗan adam da kake ganin shi ɗin nan haɗama ce da babakere take sa yake wani abu. Kuma irin wannan al'amura akwai wani orientation da ɗan adam yake buƙata. Wallahi in ya samu, ita kanta gwamnati ta zauna lafiya. Karantarwa, orientation, me yasa ainihin hukumar NOA, National Orientation Agency, me aikin su? Duk za mu farfaɗo da irin wannan abubuwan. Gashi da na federal ne, amma akwai state level da za mu gyara abubuwan. Ka gane ko? Akwai waɗansu abubuwa da suke tun a can baya ma an yi watsi da su. Abin da ke cutar mu al'amari ne kuma muna duba da ainihin a'a fati, a'a wane nawa ne, wane ba nawa ne, tribalism, a'a wane ɗan ƙasa ne, wane ba ɗan ƙasa ba ne. To muna so a kau da wannan. A samu a'a wane yare na, wannan ba yare na ba ne. Akwai abubuwan da yake gwamnatoci na baya sun ajiye su masu muhimmanci, masu tasiri. Amma da wata gwamnati ta zo sai a watsi. Yanzu ka gani a can zamanin tun zamanin su Obasanjo wancan. Ka gane ko? Akwai ainihin tsari da fitar shi, Operation Feed the Nation. Don Allah da za mu zo da Operation Feed the State. Malam, in mun kau da yunwa, malam, ba sauran batuna. Duk wannan ainihin ɗan tashe-tashen hankulan da menene, ba za mu zo ba irin taron kawai a ɗan kira waɗansu few people, waɗansu 'yan tsirarun mutane, a ce an kawo su ainihin wani wuri haka na ɗan ba su ɗan abincin ko buɗe baki, ɗan ƙaran ɗan abin da bai ƙarfin kowane ɗaya daga cikinsu ya ce da ainihin wato ya zai iya siya ma kanshi wannan al'amarin ba. A'a, al'ummar mu za mu ba ma.
To wace jam'iyya ce ma malam ya tsaya zai tsaya takarar?
Za ka ji wannan daga baya, amma yanzu kan ainihin ana nan dai ana kira ne dai.
Ana sharan fage kenan.
Ana kira ne dai, ana sharan fage, ana cewa to malam a fito, ana fito. Amma ana nan dai an faɗi wata amma ba a tsaya ɗin gar da gar ba. A lokacin da aka ainihin wato fitar sosai za ka ji mu.
Na san da ka wallafa wannan batu a shafinka, watakila akwai tambayoyi da dama da ka ansa daga gun mutane. Kamar wasu tambayoyi ne aka fi maka tambaya lokacin da ka wallafa wannan labari?
Ka san tsakani da Allah, har yanzu ban samu wata tambaya ba. Illa kawai ainihin fatan alkhairi. Sai ainihin hana rantsuwa abubuwa guda biyu ko ba tambaya ba ne. Wato kamar abu ne wani sai ya shagube ya nufin ya magana cewa a kaga ainihin mutane dan Allah yanzu ainihin sun samu ainihin malamin da sun mai ainihin kutse ainihin scanning ainihin internet kaza da kaza kenan. Sai na biyu wani kuma da yake cewa malam a je ya sake shawara. Su kenan abin da har yau daga daban da wanda suke ainihin har yau. Kaga dai yan uwa da abokan arziki da masoya da masu hange sun sharing din abin da dama na ce don ne ya yarda da wannan tafiya sharing. An yi bila adadin har gobe yi ake yi. Kai waɗansu ma akwai hotunan da ni ashe ina wurin karatu ma an ɗauke su. Ka san siyasa. Amma da yake da kyawun manufa ne aka yi an ɗauke ni su sai yanzu ake sako su. Wasu ya sako su a ce ga malamin mu nan ya fito a tashi da addu'a. Malam Allah ya ba da nasara. Malam dama irin ku muke jira tuntuni da an fito ma wataƙila ba su ba. To kaji.
Menene saƙonka ga al'umman jihar Adamawa?
Saƙona ga al'umma, amma abin nan kyakkyawan fahimta. Amma abin nan kyakkyawan fahimta da kyakkyawan manufa muka zo. Ba dan duniyanci muka zo ba. Kaga ba ko wani malamin ko zaka bashi miliyan 10 ka ce ai ne fito akan wannan al'amari ba zai iya ba. Amma gani mu mun shafa ma ainihin wuyar mu ainihin da ake kira ruwa muka shafa ba jini ba. Dan mu samu sanyi muka zo kuma saboda kyakkyawan manufa ce. Kuma abu na biyu, in Allah da mun kai gaci mun kafa gwamnati, mutane za su dara. Allah ya samu dace.
Allah ya
Ba mu kare har ainihin jikokinmu.